Matanmu amana ne, mun ɗebo su daga wasu gidaje. Mu tsaya mu kula da su, mu kula, mu tausaya musu, mu mutunta su, mu girmama su. Sun zo da kyansu ya ƙare, sun zo da ƙuruciya ta ƙare, sun zo da budurci ya ƙare, sun mana haihuwa, sun tsufa. In mun yadda su ma ba mai ɗauka. Ba matar da zaka saka yanzu da 'ya'ya raɓe-raɓe, fuskarta ta yi tamoji tamoji, nono ya zube, tsufa ya zo, wani ya ɗauka. Tun da kai ka gama da ita, riƙe ta a ƙarasa haka. In ta zage ka, kanka ta zaga. In ta ma sharri, kanta ta yawa, domin in ka faɗi gidan ya faɗi. Saboda haka kai ne mai gida, ka tsaya ka kula da matarka, ka tausaya mata, ka mutunta ta, ka ɗauka ko ta maka ba daidai ba shine jarrabawarka. Tunda baka je Badar ba, baka je Uhudu ba, to a nan za a jarabce ka. Bata maka rai, ka yo cefane, ka yo, ka je ka kawo abinci, ka kawo shinkafa, ka kawo kayan girki, ka biya haya, ka biya mai, ka biya sabulu, ka biya omo, ta ce maka saura manda. Duk abin nan da kai, ta ce saura kaza. Mai gida, baka kawo kaza ba. Ka ji wani abu ya kulle ka a nan gurin ya sauka. Duk abin nan da ne ba a ce an gode ba. To wannan jarrabawa ka kenan, da ita zaka shiga aljanna. Tunda baka je Badar ba, baka yi hijira ba, duk wahalar da aka sha ta musulunci ba da kai aka sha ba, to sai Allah ya kulla ma kai asara a kasuwa, ka gamu da aboki mara mutunci ya ci amanarka, ka gamu da wancan, kai waɗannan jarrabobin da su Allah zai kankare mana zunubi, i ba mu daraja.